Zakin Faira Alshek Ahmad Abulfathi Sani Attijani ya ja hankalin 'yan Izala, inda ya nuna musu cewa ba zai yiwu ba a ce wani yana da awar sunna da kuma ƙoƙarin tauye mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Babu yanda za a yi sunna ta haɗu da tauye mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama da 'ya'yan gidansa da kuma sahabbansa ba. Inda Sheikh Ahmad Abulfathi Sani Attijani ya zargi 'yan Izala da kuma malamansu da ƙoƙarin kare mutuncin malamansu fiye da ƙoƙarin kare 'yan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da kuma mahaifansa ba. Inda ya zargi 'yan Izalar da ƙoƙarin aibanta janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai Alshek Ahmad Abulfathi Sani Attijani ya ce babu yanda za a yi sunna ta haɗu da cin mutunci ga Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma ahalin gidansa.
Allah baya turo maka aika, wa ya turo maka? Annabi Muhammad ya turo maka. In zai yi magana da kai sai ya yi shi da sigan yana yi da Annabi Muhammadu, amma da kai yake yi, ba da manzo Allah ba. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika, annabi an maka wahayi, an yi wa annabawan da suka zo kafin ka wahayi. La in asharakta, inda za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, aikin ka zai ruguje, wa la takunanna min al-khasirin, za ka zamanto cikin asararru. Da annaba ake yi kai ka ɗauka jaki, da annaba ake yi aka ce maka dan kaji an ce an mai wahayi, da kai ake yi ba da manzo Allah ba. Ya annabi zai yi shirka? Allah yana da kai kana da yanda aka yi magana da Allah ne? Baka da yadda za ka yi kai magana da Allah. Hanya ɗaya Allah zai turo maka sako ta kan annabi, sai ya yi magana da annabi, al-khitabu lahu, maganar da manzo Allah yake yi, amma wal muradu ummatu. To haka Jafarunka, Albaninka bai san ba su san komai ba.